العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, ne muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan karatu namu na littafin mai suna Alwala'u Walbara, ko a wannan yana da kyau mu ɗan gabatar da littattafan da za mu karanta. Mun yi a wannan karatu, insha Allah, a wannan majalisi za mu karanta littattafai ƙwaya shida. Za mu karanta uku a wannan mako, mako na biyu kuma mu karanta wasu uku. Haka za mu dinga cancanja su. A wannan sati, insha Allah, za mu karanta littafi na ɗaya, shine Alwala'u Walbara'u fil Islami min mafahimi aqidati salafi, wanda Muhammad Sa'id, Sheikh Muhammad bin Sa'id bin Salim Al-Qahtani ya rubuta shi a matsayin risalarsa ta magister, wato digiri na biyu, a jami'a ta Ummul Qura wadda take a garin Makka. To, kamar yadda muka ce, wannan littafi risala ce ta magister. A lajina da ta jagoranci wato kare wannan risala daga marubucinta ta ƙunshi mutane guda uku, kamar yadda malamin ya rubuta, yace: "Bismillahir rahmanir rahim. Hadhal kitabu", wannan littafi, risalatun ilmiyatun, risala ce ko rubutu ne da aka gabatar da shi na ilimi, taqaddama biha al-mu'allif, wanda shi wanda yi wannan rubutu ya gabatar da shi, linaili darajati tahsisi al'ula al-magister, wato ya gabatar da shi ne domin samun darajar a wato a tahassusi, wato shine abinda akan kira da professional, wato a matsayin magister, min jami'ati Ummul Qura, daga jami'a ta Ummul Qura, bi Makkata al-Mukarrama, wadda take a garin Makka ma'abociyar girma. Far'ul aqida, a ɓangaren abin da ya shafi aƙida. Wa qad takawwanat lajnatul munaqasha, wato kwamitin da aka sa ya tattauna wannan risala tare da marubucinta domin tabbatar da dacewarta kafin a bashi matsayin, ya ƙunshi min fadilati Sheikh al-Ustaz Muhammad Kutub. Akwai babban malami mai suna Muhammad Kutub, ɗan uwan Sayyid wato abin nan Kutub, al-mushrif ala risala, wanda shine kamar shugaban kwamitin da aka ɗorawa wato tattauna wannan risala a matsayin ra'isan shugaba. Sai na biyu, fadilatu Sheikh Abdulrazzaq Afifi udwan. Wannan shi kuma a Sheikh Abdulrazzaq shi kuma udwan, memba ne, wakili ne a wannan kwamiti. Sai na uku, fadilatu Dr. Abdulaziz Ubaid, shi ma udwan, shi ma memba ne. Wa muniha sahibiha, shi ne wannan risala wanda yi wannan digiri na biyu, ya sami an bashi darajatul magister, wato matsayi na digiri na biyu, bi taqdirin mumtaz.
Da wato ainihin daraja wacce take mafificiya, wato excellence kenan. Wa zalika, wannan abin ya faru lailatar sabti, a daren Asabar, 4 ga watan 8, shekara ta 1401, shekara ta 1401 ya sami wannan magister. Don haka kai tsaye za mu tafi zuwa ga muƙaddima, gabatarwar da shi mai littafin ya yi na wannan risala. Ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Muqaddimatul mu'allif. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdiyahu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil lahu falan tajid lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka sabilahu wa ihtada bihadihi wa sallim tasliman kathiran, amma ba'd. Wannan malamin ya buɗe da godiya ga Allah kamar yadda aka saba. Wannan wata huɗuba ce wadda aka same ta daga ma'aiki alaihi salatu wassalamu, in zai fara magana yakan yi ta. Don haka ita malamin ya ɗauko. Don haka ya ce bayan wannan gabatarwa wadda ta shafi godiya ga Allah da kuma neman shiryarsa da kuma salati da salami gare shi da alayensa da sahabbansa, ya ce fa innahu min rahmatillah, yana daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka, wa azimu laɗufihi, yana daga cikin mafi girman tausasawarsa, bi halqihi, ga halittarsa, an ja'ala risalatal muhammadiyya, shine Allah ya sanya wannan saƙo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiya khatimatur risalat, ta zama ita ce cikamakin dukkanin wani saƙo da Allah ya aiko as-samawiyya, daga sama. Wa ja'alaha subhanahu wa ta'ala, kuma Ubangiji tsarki ya tabbata gare shi ya sanya ta kamilatan, cikakkiya, safiyatan, tsarkakakkiya, la yazigu anha illa halikun, ba wanda zai kauce ko ya zame daga wannan saƙo na musulunci sai halakakke. Wa kataba tabaraka ismuhu, kuma Ubangiji wanda sunansa ya yi albarkantu ya wajabta a ta'ala wahdahu as-sa'adata, ya wajabta arziki fiddaraini, a duniya da lahira, litiba'i hadhihi risala, a cikin bin wannan saƙo na manzon Allah da izo da shi. Sa'adatuna mashruɗatun bittiba'i, samun arzikinmu duniya da lahira an sharɗanta shi dole sai mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa a cikin duk abin da ya zo da shi. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda duk manzon Allah ya zo mana da shi, dole ne in dai ka yi imani da Allah da manzon Allah ka karɓi wannan abin kuma ka yi aiki da shi. Duk kuma abin da ya hana mu, to in dai mumini ne kai, dole ka bar wannan abin da Annabi ya ce a bar shi. Shi sa malam ya ce ƙaddaruha haƙa ƙadari, wato su girmama wannan saƙo haƙiƙanin girmamawa, wa qamu biha ala wufqi ma arada Allah wa ala huda nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam. Su tsaya da wannan risala ta manzon Allah, shine addinin musulunci, daidai da yanda Allah ya yi nufin a yi addinin da kuma yanda shiriyar Annabi alaihi salatu wassalamu ta koyar. To akan nan za a tsaya, ba a buƙatar ka daɗa ko ka rage. Wa samahum awliya'ullahi wa hizbihi, kuma yanda Waliyan Allah, wato bayan Allah na ƙwarai, waɗanda kuma su ne dakarunsa, su ne hizbahu, wato dakarun Allah waɗanda suke kare addini da yaɗa shi zama. Wa kataba sallallahu alaihi wasallam, wa kataba jalla wa'ala ash-shaqa'a wa zillata ala man hada an hadhihi shari'a. Allah kuma ya wajabta rashin arziki da taɓewa ga duk wanda ya kaucewa ko ya yi ƙiyayya da wannan shari'a da manzon Allah ya zo da shi, wa tanakkaba sirata, ya kauce wa tafarki wanda yake almustaqimi, wanda yake madaidaici. Wa sammahum awliya'u shaytani wa jundihi, kuma Allah ya kira su da waɗannan su ne masoya ko majibinta lamarinsu ga shaiɗan kuma 'yan rundunar shaiɗan. Wa asali hazihi risala al-khalida, asalin ita wannan risala, wato saƙon da manzon Allah ya zo da shi na addinin musulunci, kalimatu tauhidi, ita ce kalmar da take kaɗaita Allah da bauta kawai, cewa makaɗaici ne. La ilaha illallahu Muhammadu rasulullah, shine Allah wanda yake babu wani abin da ya cancanci a bauta masa sai shi kaɗai, kuma Annabi Muhammadu manzansa ne, shi ya aiko shi domin ya nuna ya za a bauta wa Allah. Hazihi kalima al'azima, kama ya ƙula Ibn al-Qayyim, wannan kalma mai girma, kamar yadda Malam Ibn al-Qayyim yake cewa, wallati li ajaliha nusibatil mawazin, saboda ita wannan la ilaha illallah ne aka tsaida, za a tsaida ma'auni a ranar alkiyama domin auna ayyukan bayi gaba ɗayansu. Wa wudi'atid dawawin, da sababin wannan kalmar ne aka samar da littattafai na rubuta ayyukan bayi komai ƙanƙantarsa. Wa qama suqul jannati wan nari, haka nan kuma da saboda wannan kalmar ne aka tsaida yanda za a kora mutane, wasu a kora su zuwa gidan wuta, Allah ya kiyaye mu, wasu kuma a tafiyar da su zuwa gidan aljanna, Allah ya sa muna ciki. Wa bihan qasamat al khaliqatu ila al mu'minina wal kuffar, da wannan kalma ne ta la ilaha illallah aka raba al'ummar duniya gida biyu, muminai da kuma kafirai, wal abraru wal fujjar, da nagartattun bayi da kuma fajiran bayi. Wa ussisatil millatu, da ita ne aka kafa addini. Wala ajaliha, saboda ita wannan kalma ta la ilaha illallah, jarradat suyufu, aka zare takobuna domin yaƙar waɗanda suka juya mata baya, lil jihadi, don yin jihadi. Wa hiya haqqullahi ala jami'il ibadi, ita wannan kalma ta kaɗaita Allah, to haƙƙinsa ne akan dukkanin bayinsa su kaɗaita shi. Wa haqiqatu hadhihi kalima, haƙiƙar wannan kalma ta tauhidi, murakkabatun min ma'rifati ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ilman wa tasdiqu bihi aqdan wal iqrar bihi nutqan wal inqiyadu lahu mahabbatan wa khudu'an wal amalu bihi batinan wa zahiran wa tanfizihi wa da'watu ilayhi bihasbi al-imkan. Da wannan kalma ta tauhidi ya zama cewa ta ƙunshi ma'arifati ma ja'a bihi rasul. Duk yanda ka kai da imani, in baka san me manzon Allah ya zo da shi ba, to baka yi komai ba. Don haka sai ka san me manzon Allah ya zo da shi. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi, ku karɓa hannu biyu kuma ku yi aiki da shi. Abin da kuma ya hana ku, ko menene, ku bar shi. To idan baka san me ya zo da shi ba, ya za ka yi aiki da abin da ya zo da shi? A ilman, ka san shi a ilmance abin da manzon Allah ya zo da shi, wa zahiran, ka san shi kuma a bayyane ta inda za ka sa shi cikin aiki a rayuwarka, rayuwarka gaba ɗaya ta duniya da ta addini Duk za ka yi ne yanda Annabi ya nuna. A watan fizuhu, da aiwatar da shi, wa da'awatu ilaihi, da kuma kira zuwa ga wannan abin da manzon Allah ya zo da shi, bi hasbil imkani, gwargwadon damar da kake da shi da iko, wa kamalihi fil hubbi, da kuma cika soyayya, fi hubbi, a cikin, wato a cikin soyayya, fillahi, ga Allah, wal bugudu, da kuma ƙiyayya, fillahi, dan Allah, wal ata'u lillahi, da bayarwa don Allah, wal man'u lillahi, da kuma hani domin Allah. Wa an yakuna Allahu wahdahu ilahuhu wa ma'buduhu, domin Allah ya zama shi kaɗai ne wanda kake bautawa, shi kaɗai ne ubangijinka, shi kaɗai kuma kake bautawa. Saboda lokaci za mu datse a nan. Babban makasudin wannan littafi, sanya shi da kuma karanta shi da za mu yi, shine mu bibiyi halin da aƙidar al'ummar musulmi muke ciki a yau, tun bayan zuwan Turawan mulkin mallaka, da irin gurɓace-gurɓacen da suka zo mana da shi, da makirce-makirce na raba mu da addini. Kamar yadda muka sani, Allah ya tabbatar mana aikin Yahudu da Nasara shine Allah Ta'ala ya ce: "Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u." Su kafiran Turawa da Yahudawa da Kiristoci ba za su gushe ba, ma'ana ba za su taɓa daina yaƙar ku ba, har sai in sun ga sun raba ku da addinin Musulunci, sun mai da ku kafirai bayan imani. To wannan shine dalilin da ya sa muka sa wannan littafi na Alwala'u wal Bara'u fil Islam, saboda su waɗannan jigo guda biyu ƙashin baya ne a addinin Musulunci, wanda da yawa yau an kau da kai ko an manta da su da tattaunawa a kansu. Shi yasa muke so mu dawo da tunanin al'umma zuwa ga wannan. Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.